بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka sake haɗuwa a nan masallacin Anas bin Malik, unguwar Gwallaga a nan Bauchi, domin ci gaba da darussan wannan littafi mai albarka na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al-muharrar fil hadith, wallafar Muhammad ibn Abdulhadi, Allah ya yi rahama a gare shi. Yau 11 ga watan Sha'ban, shekara 1443 bayan hijira, wanda ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2022 miladiya. Darasi na 13. Za mu tashi daga hadisi na 45. Za mu karanta zuwa abin da ya sauwaka da yardar Allah. Idan ba ku manta ba, a cikin darasin da ya gabata mun karanta waɗansu hadisai wanda daga cikinsu suka haɗa da hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni akan idan mutum ya farka daga barci ya wanke hannayensa sau uku kafin ya tsoma a cikin kwano ko kuma duk wani mazubi na ruwa. Wannan shine hadisi na ƙarshe da muka karanta. Akwai ta fa'ida ta ƙarshe wadda lokaci bai bamu dama mun ƙarƙare bayani a kanta ba. Wannan fa'idar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk mutum mai imani wanda ya san muhimmancin kalmar la ilaha illallah da kalma mahaɗiyarta da kalma wadda take tafiya tare da ita, Muhammadun Rasulullah, to ba zai yi wasa ba da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ji Allah ya ce kaza, to yardarsa da la ilaha illallah zai sa ba zai yi wasa da abin da Allah ya ce ba, ko da ba zai aikata ba, amma ba zai faɗi baƙar magana ko isgili a kai ba. Faɗar baƙar magana ko isgili ko wofantarwa ko nuna kamar magana bata cika ba ko babu azanci a cikinta, ko kuma wato maganar bata dace da zamanin da kai kake ciki ba, kafirci ne ɓaro-ɓaro. Duk wata kalma da za ta nuna alamar cin fuska ga nassi na Alƙur'ani, rusa la ilaha illallah ne. Haka kuma duk wata kalma da za ta nuna wato rashin cika ko rashin hikima ga wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya inganta, shi kuma rusa Muhammadun Rasulullahi ne. Don haka muka yi amfani da wannan dama wajen jan kunne ga mutanen da daga sun ji hadisi ko daga sun ji aya za su yi ƙoƙarin fassara wannan hadisi ko aya da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu tukunna su gani shin ƙwaƙwalwarsu za ta iya ɗaukar wannan saƙon. Idan ƙwaƙwalwarsu da tunanin hankalinsu ya dace da shi, sai su ce annabi ya yi gaskiya ko Allah ya yi gaskiya. Idan kuma ya saba da tunaninsu ko da ƙwaƙwalwarsu ko da abin da suka yarda da shi a zamaninsu, sai ya zama ko dai su ƙaryata ko kuma su nemi su yi tawili domin ya dace da ƙwaƙwalwar tasu. Ba haka ba ne. Ƙwaƙwalwarka ce a bar tambaya, kuma bata cika lafiyayya ba idan dai bata dace ba da wani nassi ko na Alƙur'ani ko na hadisi. Illar ba a hadisin take ba, matsalar ba a ayar take ba, a ƙwaƙwalwar taka da bata fahimta ba, a nan ne matsalar take. Idan ka ji aya ko ka ji hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ka yi imani, kawai ka ce sami'na wa ata'na.
Inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Iyaka abinda muminai suke faɗa kenan. Sannan waɗanda suka yi imani, idan suka ji Allah ya faɗi wani abu, su kuma ƙwaƙwalwarsu bata gane ba, to abinda Allah ya ce suna cewa shine za su ce amanna bihi kullu min inda rabbina, mun yi imani da shi daga Ubangijinmu yake, sawa'un mun gane ko ba mu gane ba, Ubangijinmu ya yi daidai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da ka ji Allah ya faɗa ya yi daidai, haka ni ma duk abin da na faɗa ya yi daidai. Saboda Allah ya ce wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya faɗar zance bisa son ransa, ko baya faɗar wata magana domin ya burge kansa ko ya burge wani. Duk abin da yake faɗa shine abin da zai yardar da Allah kaɗai, ko da wani ba zai ji daɗi ba. To akwai mutanen da kwakwalensu suke da wato ƙarancin fahimta da za su iya gane hankalinsu ya yi daidai da sunna wadda ta tabbata. A wannan yanayi sai su ce sunnar ce take da kuskure, ba su ne suke da kuskure ba. Wannan kuma shine bata wato mabayyaniya. Akan wannan ne muka ce waɗansu suka yi suka akan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tashi ka face hancinka sau uku, saboda shaiɗan yana kwana a hancinka. Sai suka ce kai, wannan hankali ba zai ɗauka ba, shaiɗan ɗin ta ya zai samu jikin hanci ya kwana? Ai a ɗan iya tunaninka ya kamata ce shaiɗan ya fi ka girma. Idan ma ka fi shaiɗan girma, a je shaiɗan kamar ƙuda ne, to shaiɗan ɗin guda nawa ne? Guda ɗaya. To mutum nawa ne a duniya? Shaiɗan ɗin nawa zai kasu balle ya hau hancin kowa? Kaga wannan duk tunani ne na rashin hankali, ba tunani ne na hankali ba. Saboda in ana magana akan shaiɗan, in ka ce maganar bata maka daidai ba, to sai ka koma ka karyata dukkan Qur'ani ka ce ba ma shaiɗan, saboda akwai wanda ya taba ganin sa ne ba da labari. Tun da ka yarda akwai shaiɗan, kuma yana nan tun zamanin Annabi Adam, aka yi gwagwarmaya da shi tun cikin mala'iku, tun ba halicci Annabi Adam ba, har yau yana nan, ka yarda da haka, ai ya fi ban mamaki akan kwanansa a hancinka. Kuna fahimta da kyau? Sai mutum ya ɗauki abin da ya fi ban mamaki ya ce ya yarda, abin da bai kai wancan ba kuma sai ya ce bai yarda ba saboda kwakwalwarsa ba ta gane ba. Ai kai ne mai matsala da kwakwalwar. Ina fata muna fahimta. To malamai suka ce dangane da ma'anar wannan, Ibnul Qayyim yake cewa duk wanda ya san me ake nufi da shaidanu, kuma yaya shaidanu suke alaka da ɗan adam, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana yajri fil insani majra dam, shaidan yana yawo a jikin mutum irin yadda jini ke yawo a jikinka. Duk inda jini bai circulating a jikinka ba, ai ba jikinka bane, kuma yana da matsala. To kamar haka fa shaidan ke shiga jikinka yayi yawo. Idan ka yarda da wannan, to me yasa zaka yarda da cewa mutum nawa ne shaidan din, guda nawa yake jikin mutane, nawa yake shiga? Ai duk abin da Allah ya ce ya ba shi dama, kamar yadda ka yarda da ikon Allah da ƙarfinsa zai iya komi, to haka Allah ya ce ya ba shi dama ya iya haka. Shi ne fa ya roƙi Allah ya ce Allah ka bani dama ka tsawaita raina in shiga cikinsu in ɓata. Sai Allah ya ce je ka yi abin da za ka yi, wastafziz man istata'ta minhum. Sai ba shi wannan damar, don haka zai iya. Ai daga ikon Allah ne, ba ikon shaidan din ba. Na fata mun gane wannan. Sa'an nan kuma da ya ce yana kwana akan hanci, saboda hanci shi ya fi muni a jikin mutum, kuma shi ya fi yin aiki a yadda yake a jikin mutum idan mutum ya yi bacci. Kamar yadda muka bada misali, idan mutum ya yi bacci kunne yana daina aiki, in ka buga abu ba zai ji ba, yana ji zai farka kenan. Idonsa baya gani, bakinsa baya buɗe, duk abin da ka sani ke aiki a jikinsa sun daina. In ka ɗaga hannunsa faɗuwa zai yi, amma hancinsa yana daina aiki. Akwai aikin da hanci ke yi idan kana farke, bayan ka yi bacci sai ya canza ya daina. Duk wani abu a jikinka zai canza aikinsa idan ka yi bacci banda hanci. To shedan nan wurin yake nema, kuma ta nan numfashinka ke fita, shi kuma yana da alaƙa da neman Irin wannan wurin ne, wajen numfashi, wajen da yake da alaka da ruhi, wajen da yake da alaka da ta nan yake nema. Don haka nan shine wurin da shaidan zai zo ya makale. Ina fata an fahimta. Ko wani abun kazanta ne ya zo jikin mutum, in ya mutu hancinsa za ga ya fara nema. Idan mutum ya mutu ko yana bacci, za ga mutum ya sauri yana ƙoƙarin goge hanci ne inda yana bacci. To wannan wurin shine shaidan yake zama. Fa inna shaytana yabitu ala khayshumi. Waɗansu malaman suka ce in ma baka ɗauke shi akan haƙiƙarsa ba, sai ka ɗauki ma'anar ƙazanta ake nufi, domin shari'a takan yi amfani da kalmar munana abu saboda shaidan ya fi komi muni, sai a ce mummunan abun ka bar shaidan. Don haka sai aka ce abun ƙazanta a hancinsa ke kwana, ana nufi sai aka ce shaidan yana kwana a hancinsa, ana nufi ƙazanta a hancinsa ke kwana. Don haka idan ya tashi ya face hancinsa sau uku, ko da ba zai yi sallah ba, ko da ba zai alola ba, kamar macen da take haila, ana fahimta? Ko kuma mutum ya farka a bacci zai yi wani abun kuma ba lokacin sallah bai yi ba, to mutum ya sa ruwa ya face hancinsa sau uku saboda ya fitar da wannan dattin da ƙazantar. Ina fata an gane. To kaga su sai suka ɗauki abin da cewa kai, kamar annabi ya yi kuskure a nan in dai ya faɗa, in kuma ba shi, in kuma bai faɗa ba, to hadisin bai inganta ba. Amma hadisi dole ya inganta saboda cikin Bukhari da Muslim ne. Sannan hadisi na biyu shine cewa hannun mutum, wato mutum bai san inda hannunsa ya kwana ba, don haka idan ka farka ka wanke sau uku. Nan ma sai suka ce a a kai, akwai gyara a nan. Ya zaka ce ban san inda hannuna ya kwana ba, duk da ina bacci, amma dai na san hannun ba zai fita yawo ya je wani wuri ya dawo ba ya bar gangan jikin, don haka ya kwana inda jikina ya kwana. Kaga wannan aiki da humanci ne. Yanzu don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka baka san inda hannunka ya kwana ba, kai kuma sai ka ce a ka san inda hannunka ya kwana. Ai ma'anar baka san inda hannunka ya kwana, baka san me ya samu hannun ba idan kana bacci. Ba wani abu na ƙazanta da zai fi saurin taɓa wani wuri naka wanda gabar ita ce za ta je ta kai kanta, ba ita za ta same shi ba kamar hannu. Idan abun ne zai zo ya same ka, ya fi so ya je ya samu hanci. Idan kai ne da jikinka za ka je ka taɓa, da me za ka taɓa? Hancinka ba zai iya zuwa ya taɓo ƙazanta ba, sai dai ƙazantar ta zo ta same shi. Amma me a jikinka ke motsi ya je taɓo ƙazanta? Hannu. Shi yasa Annabi ya ce a wanke shi. Ina fata an gane hikimar. Wannan a face saboda zai iya zuwa ya same ka, wannan a wanke saboda hannun zai iya zuwa ya taɓo. Ko mutum zai bacci ne ya kai kafa sai je taɓo ƙazanta, sai dai amfani da hannu. Ana fahimtar wannan? Sannan muka ce wannan ana raddinsa ta bayan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko ka gane ko ba gane ba, ka ce haka ne, sai kai addu'a Allah ya sa ka gane. Amma ba za ka ce a yi ƙoƙari a ƙara duba hadisin nan anya, a'a, kai ne dai a duba ƙwaƙwalwarka, anya tana aiki daidai. Abin da ya sa ƙwaƙwalwarka kamar ba ta aiki daidai shine ka yarda da idan likita ya ce da kai ai a hannunka nan an samu wasu ƙwayoyin cututtuka, don haka cuta kaza da ta same ka a hannu ka ɗauka, ka kamu da COVID-19 na corona. Ai corona gaskiya ce, an mun mutu ko? Daga ina mutane suka san samu? Ba hannunsu ba? An ce karka taba kaza, karka taba. In ka yi kuma ka sa abu ka toshe hancinka don in ka zo kar hannunka ya je wurin. Da wanke hannu sau uku da ɗaure face mask kar hannunka ya je, wanne ne fi wahala? Eh? Kaga ɗaure face mask ya fi wahala. Amma ka yarda da wannan, ka wanke hannunka shi kuma sau uku kar hannunka ya je, shi baka yarda ba idan Annabi ne ya faɗa. Amma da likita ya ce a wanke hannu sau uku, shi ka yarda. Kaga wannan ai akwai rashin hankali a ciki. Ina fata mun fahimta. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka san inda hannunka ya kwana ba don baka san me ya ɗebo ba, sai mutum ya ce a to ai na tashi na ga ko na sa hand glove ko kuma ai ni ban ga komi ba. Idan da zaka je da hannunka sai likita ya ce akwai ƙwayoyin cuta wanda ba a gani, ga sunan sun taru a nan kuma sun shiga bakinka, don haka ka kamu da corona. Zaka ce likita ƙarya yake yi? Kaga abun a hannunka ne? Baka gani ba ka yarda da shi. To yaya manzon Allah sallallahu alaihi zai faɗi wannan kai shi kuma ba za ka yarda da shi ba? Ai akwai rashin hankali akan mutumin da zai ce yayi imani da Muhammadu Rasulullah, Ya ce akwai ƙazanta a hannunka, ka ce kai baka yarda ba, babu, amma likita ya ce akwai, shi kuma ka yarda. Don haka duk wanda zai iya yarda da likitanci, likitoci suna faɗan abin da hankali ba zai iya ɗauka ba in za ka yi amfani da naka common sense ne, don ba za ka iya gani ba. Ya za a ce akwai abu kaza a hannunka amma baka gani? Tun da ka yarda da wannan, min babi aula ka yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun fahimta? Alhali muka ce kuma bincike na zamani ya nuna wato gaskatuwar wannan shekara 1500 kusan haka bayan manzan Allah sallallahu alaihi ya yi wannan magana. Sai a kwana-kwanan nan aka yi bincike wanda na ce muku wani bawan Allah Dr. Muhammad Suwaidan shi wannan research ɗin, kuma ya samo cewa wato ɗaya daga cikin cututtukan da ke damun mutane da yawa a duniya shine cutar tsutsar ciki. Shi wannan cutar tana jawo cututtuka da dama, wanda kuma mutum kusan ɗaya bisa hudun al'ummar duniya suna da wannan ciwon, suna da tsutsar ciki a cikinsu, shine kusan 1.5 billion. Ya ce amma daga cikin tsutsan kala-kala ne, akwai ɗaya daga cikinsu wanda ƙanana ne tsutsar, wanda ba su wuce 1 cm ba, tana fita daga a cikin uwar hanji take zama, to sai ta gangara ta fita ta duburan mutum, amma sai mutum ya yi bacci take fitowa. Idan ta fita sai ta rinka tsikarinsa ko tana cizonsa. Idan tana cizonsa, shi kuma mutum sai ya riƙa jin baya jin daɗi, dole ya kai hannunsa zai sosa. Idan ya kai hannunsa, ita kuma za ta yi kwai. Ƙoyayen nan ƙanana ne wanda ba a iya ganin su da ido. Mutum yana yi, shi kuma ya yi haka ya haka, ita kuma za ta gudu ta wabce ko ta koma ciki, ko mutum ya kashe ta, amma dai ya ɗauki cutar a hannunsa, ya ɗauki wannan kwan. Wannan kwan da ya ɗaukan ba zai gani ba. Yana zuwa ya sa hannunsa a cikin ruwa ko a cikin abinci kafin ya wanke, to wannan cutar za ta je ta shiga cikin bakinsa. Da da take cikin cikinsa ba cuta ba ce, amma yana cinta a baki kuma sai ta zama cuta. Ko wani ya ci, sai zama ɗaya daga cikin hanyoyi da ake ɗaukan miyagun cutuka da suke kashe mutane. Kaga manzan Allah sallallahu ya ce hannunka baka san ina ya kwana ba, gashi yau an gano maka misali cewa lalle ka yarda baka san inda hannunka ya je ba. Sai wani ya ce to in ina bacci ta ya za a yi hannuna ya je wannan wurin? Ai kana bacci ne, akwai abubuwa da yawa da zaka farka a ce kayi kaza, ka ce ni din. To haka hannunka ma zai iya abin da ba za ka sani ba. In dai har kana bacci kuma ka san abin da hannunka yake, to baka yi baccin ba. Haka ne? Al'imamun Nawawi a cikin wani littafinsa Bustanul Arifin ya ba da wani labari mai ban mamaki cewa wani mutum da ya ji wannan hadisi sai ya yi dariya, ya ce kai haba, ni na san inda hannuna ya kwana, hannuna ya kwana inda ni ma na kwana. Aka ce kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, yayi shiru abinsa. Wala wannan mutum da ya bacci ya tashi sai ya samu rabin hannunsa ya shige cikin duburarsa. Aka rasa likitan da zai aiki ya ciro wannan hannu. Allah ya nuna masa cewa lallai bai san inda hannunsa ya kwana ba. Irin waɗannan misalai suna da yawa cewa idan mutum ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gatse irin haka, to idan Allah ya so shi sai a nuna masa irin wannan tun a duniya don ya tuba. Amma in ma Allah bai so shi ba fa, sai a bar shi a haka, sai ya yi ta yi, wallahi sai ya je wuta ya gane tsakaninsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana fasuhqan li ashabi sa'ir. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu girmama Allah, mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ja mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني عن الوضوء. قال: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. رواه أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم وغيرهم. وزاد أبو داود في رواية: إذا توضأت فمضمض. رواه الدولابي فيما جمعه من حديث الثوري، ولفظه: إذا توضأت فأبلغ في المضمضة والاستنشاق ما لم تكن صائما. وصححه ابن القطان.
Barakallahu fik. Malam ya ce wa an Laqit ibn Sabira. Wannan hadisi na 45 an karɓo ne daga Laqit ibn Sabira. Allah ya ƙara yarda ga Laqit ibn Sabira. Yake cewa qultu ya Rasulallah, na taɓa cewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, akhbirni anil wudu, ba ni labari mana dangane da alola, ko koya mun alola, ko gaya mun abin da ya kamata in riƙe in kula da shi dangane da alola. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa da cewa asbighil wudu, ka cika alola, wa khallil bainal asabi', kuma ka tsefe tsakanin yatsu, wa baligh filistin shaq, kuma ka kai makura a wajen shakar hanci, illa an takuna sa'iman, sai dai idan ka kasance mai azumi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Al-khamsa su suka ruwaito, da Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Waɗannan su ne wanda ake ce musu al-khamsa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Bulugul Maram. Wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wal Hakim wa ghayruhum. Kuma hadisi ne ingantacce wanda waɗannan malamai da aka faɗa suka inganta shi. Wa zada Abu Dawud fi riwaya, a cikin riwayar Abu Dawud ya ƙara da cewa idza tawadda'ta famadmid, idan kuma kana alola to ka yi kurkurar baki. Wa rawahu Dawlabi fima jama'ahu min hadithi Thawri. Sannan al-Imam Ad-Dulabi ko Ad-Daulabi shi ma ya ruwaito shi a cikin inda ya tattaro hadisan Sufyanu Thauri. Wa lafzuhu, cikin wancan lafazin, idza tawadda'ta, idan kana alola, fa abligh fil madmadati wal istinshaq, to ka kai makura a wajen kurkuren baki da kuma shakar hanci, ma lam takun sa'iman, matuƙar ba azumi kake yi ba. Wa sahahahu Ibn al-Qattan. Ibn al-Qattan ya inganta wannan hadisi. An ji hadisan nan guda biyu? Wannan hadisai guda biyu an karɓo su daga Laqit ibn Sabira. Laqit ibn Sabira sahabi ne, sunansa Laqit ibn Amir ibn Sabira ibn Abdullah ibn al-Muntafiq al-Uqaili. Sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin tawagar da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Ta'if. Shine sunansa Laqit, mahaifinsa sunansa Amir, kakansa kuma Sabira. To amma ana tsallake baban ne sai a rinka ce wato Laqit ibn Sabira, kamar yadda Imam Tirmidhi ya ce, sai ake ce masa wani dan wani, alhali babansa Amir ne, ba shine Sabira din ba. Wasu ma suna ce masa Amir ibn al-Muntafiq, ai suna ce masa Laqit ibn al-Muntafiq, sai a je kakansa na uku. To duka dai shi ake nufi. An gane ko? Daga ciki kaji ya ce al'imamu Daulabi shi ma ya ruwaito, ko Addulabi. Maiwa da yawa daga cikin waɗansu ba su san shi ba. Abu Bishir Muhammad ibn Ahmad ibn Hamad al-Ansari, maulahum kenan, Addulabi Arrazi. Wato abin nan shahararren malami ne na masanin tarihi kuma masanin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wanda al-Imam Zahabi ya ce asalin sunan da ya fi shine Ad-Daulabi bi fathi dal, ba Addulabi ba, duk da cewa ya fi shahara an fi ce masa Addulabi, amma Addaulabi ne ya fi, saboda Addaulab ɗin nan wato wani ƙauye ne daga yankin da ya fito na Arrai. Sannan kuma ya yi rayuwarsa a ƙasar Masar ne, Amma ya rasu akan hanyarsa ta zuwa aikin hajji tsakanin Makka da Madina. Allah ya masa rasuwa a shekara ta 310, Allah ya masa rahama. A ƙarshe kuma bayan ya kawo hadisi, ya ce wannan hadisin ya inganta. Hadisi na biyun kuma da ya kawo na riwayar Abu Dawud, wanda yake da ƙarin abin nan na idan kayi alola ka kai makura a wajen kurkuren baki da shakan hanci, duka biyu ya hada, ba shakan hanci kadai ba, ya hada hada kurkuren baki. Shi ma wannan ya ce ya inganta wajen wato ingantawar Ibnul Qattan, Abul Hasan kenan, Ibnul Qattan al-Fasi, a cikin wani littafinsa Bayanul Wahmi wal Iham, ya ce wani hadisi ya inganta. Sannan daga cikin hadisi na farko ya ce asbighil wudu, ka cika alola. Asbigh daga al-isbagu ne, al-isbagu kuma shine al-itmam wal ikmal, cika abu. Allah ce alam tarau, sai ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Alam tarau anna la sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu, ay wa atamma alaikum ni'am wa akmala alaikum. Don haka wa asbigh, ka cika kenan, yana nufi ka cika alola, ka cika gaɓoɓin alola. Idan ka zo wankewa, kar ka yi wanki sako-sako, ka wanke ka tabbatar ko ina ka kai iyakan da aka ce ka wanke. Kar ka wanke ka rage wani wurin da aka ce ka wanke. An fahimta? Shine ma'anar asbighil wudu. Sannan wa khallil bainal asabi', ka tsefe tsakanin yatsu. At-takhlil shine sa wani abu a tsakanin abin da suke biyu ko sama. To ana yi wa yatsu, ana yi wa gashi. To in dai mutum ya sa ya tsefe, kaga ai dole wani abu ne zai shiga tsakanin wani abun daban, ko yatsu su shiga tsakani, shine ake ce at-takhlil. To ya ce idan kana wanke hannaye ko kana wanke kafafu, to ka tabbatar yatsunka sai ka tsefe su. Sannan ya ce wa baligh filistin shaq, yana nufi idan ka zo shakar hanci, daidai gwargwadon da za a yi a ce yayi, to ka ƙara a kai. Dan daidai da za ka ɗan shaƙa hakan nan, to ka ja sosai yadda ba zai cutar da kai ba, amma ba ka yi ƙasa yadda zai zama kawai ɗan shaƙa kaɗan kai ba. Ka shaƙa sosai yadda ba zai kai ya cutar da kai ba, amma ya zama ka kai makuran abin da za ka iya. Saboda ana so duk abin da yake ciki wanda za ka iya fato shi, to ka fato shi, kuma ba zai fita ba ta yadda sai ka sa ruwa ruwa a jiki. Wannan ruwan da ka shaƙa tare da iska, idan ka fitar, to zai sa duk abin da ke ciki na datti zai fita. Idan kuma kaɗan yi kaɗan, to iya na nan baki baki ne, ba zai fito da na can nesa ba. An fahimta? Sannan yana daga cikin mubalaga shine idan ka zo shaƙa, kar ka shaƙa sau ɗaya. In ka yi sau ɗaya, ta yi wani abu ya fita. Idan kai na biyu, zai zama wani abun wanda da bai fita ba zai fita. Haka idan ka zo na uku. Da ya ce famadmid, to ka kurkura baki. Idan ka yi alola, ka yi kurkuren baki. An gane ko? Kowa san ma'anan kurkuren baki. Waɗannan hadisai da aka ji guda biyu, dukansu riwayar Laqit ibn Sabira ne. Da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi sallama, sai ce ya Rasulullahi, ni a ƙara koya mun alola, ko kuma ka ƙara mun bayani dangane da abin da ya kamata in kula da shi a wajen alola. Kar ku manta mun faɗa a baya cewa yanzu abin da ka ji a nan, hadisan da ka ji a baya na Abdullahi ibn Zaid da na Usman Ibn Affan da na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, duk baka ji wannan ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙa wajen hikima a wajen karantarwa. Idan ka zo yin tambaya ko ya zo koya maka, zai ga ina ka fi buƙata kai, sai fi mai da hankali a kai. Kuma ya karantar da su, ya san suna da amanar da za su isar. Don haka abin da ya koya wa wancan ba dole kai ya koya maka ba idan kai baka da wannan matsalar. Abin da ya koya wa Uthman ya yaɗu har wani ma ya ji ya koya. Don haka baya buƙatar in ya zo sai ya maimaita. Sai ya kawo abin da aka koya wa Uthman, wannan shi kuma akwai wani kuskuren ko akwai abin da da ba a gaya wa wancan ba. Saboda kowace koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daidai gwargwadon da za a gane ne a wannan majalisin. To idan ya zo gobe ya ƙara, sai kai kuma ka ɗauko wancan ka haɗa da wannan. Ba za ka ce cin karo ba ne cewa ya jiya bai faɗa ba, yau ya faɗa. Ai karatu ne kamar yadda muka saba yi a yau. Ka zo ka tara karatu ka ce duk za a gama? A'a, To duk kaga da na jiya da na yau duka kowanne karatu ne haɗawa za a yi. An fahimta? Don haka a ciki sai da ya tambaye shi me ya kamata ya kula da alola a cikin alola, sai ya masa magana akan sheƙan hanci da kurkuren baki. Bayan ya gaya masa sauran, sai ya gaya masa wannan, ya ce da shi ka riƙa kaiwa makura wajen shakar hanci. Kamar kai ne kana wani yana koyar da kai, sai ya ce maka yi alolan in gani, sai ya riƙa gyara ma. Da kai shakar hanci sai ga kayi normal, sai ce da kai a'a, idan ka zo shakar hanci ka ƙara gaba, sauran sun yi. To shi kuma nan yake gaya mana. An fahimta? Haka wajen kurkuren baki, shi ma ka kai makura wajen kurkuren baki ta yadda ba kawai ka zuba fafaf ka zubar fafaf, a'a, kamar yadda waɗansu ke yi. Kawai shi dai ya shigar da ruwa ne a cikin bakinsa amma bai kurkuren ba. Inda akwai wani abu da ya rage a cikin bakinsa, an fahimta, wannan kurkuren bai fitar da shi ba, to ai bai kai baligh fil madmadati ba. Haka idan ka zuba ruwa a bakinka ka guntsi ruwa, to tsaya ka kurkure ka zazzagaya da shi, shine ma'anan idaratul ma'i fil fam, a kekkewaya da ruwa a cikin baki, shine kurkuren bakin. Yanzu ko anan aka tsaya, tun muna 'yan ƙanana mun saba muna alola, amma wannan ko mu muna kuskure a kai. Kaga amfanin karatun hadisin kenan. Ko kai yanzu inda zaka dubi kanka haka kake alola, idan ka zuba ruwa kakan tsaya ka kurkure ko ina kafin ka zubar, ko kuma kana yin haka? Ba yawancin mutane haka suke ba. In mutum ya zo shakan hanci ma haka yake, kawai yana tattaɓa hancin. Wani lokaci baya ma shakar, shi dai kawai a dai ce ya taɓi nan, to taɓa aka ce a yi. To don Allah idan an ji hadisi a yi aiki da shi. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiyar musulmi. Ba karatun hadisin zalla ba, sai an yi mai, sai an yi aiki da shi. Wanda bai ji wannan karatun ba ko bai iya hadisin ba, ya je aikata, ya fi ka kai. Ina fata an fahimta. Aikin shi ya fi muhimmanci sama da karatun, domin ana karatun ne don a yi aiki, ba ana aiki don a yi karatu ba. Ina fata mun fahimta. Wanda bai iya wannan hadisin ba, bai ma san Laqitu ibn Sabira ya ruwaito ba, amma ya iya shakar hanci, sai je tsira a wurin Allah. Kai kuma da ka ji ka haddace sunan, ka haddace wane ne, kai kuma baka yi, sai zama baka ci ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu gane. To wannan hadisi yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko shine al'amru bi isbaghil wudu. An yi umarni cewa a riƙa cika alola. Idan an ce cika alola, to wannan yana da mataki guda biyu: mataki na wajibi da mataki na mustahabbi. Kar ku manta muna karanta babin farillan alola ne da wane? Da sunnoninsa. Don haka akwai cikawa na farilla, akwai cikawa na sunna. Cikawa na farilla shine wankin nan da zai zama mafi karanci, ya zama ko'ina a jikin gabar da aka ce a wanke ta farilla ya samu ruwa. Duk gabar da take ta farilla ce, da hannaye, da fuska, da ƙafafu, da kuma kai, waɗannan gaɓoɓi na farilla dole ka tabbatar da cewa ka sa ruwa, musamman a wuraren da ake wankewa, ya zama ruwa ya taɓa ko'ina. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine al-isbagul wajib. Al-isbagul mustahab shine wankewa wanda ya ɗoru akan bayan kayi na farkon. Shi yasa ake so ka wanke sau biyu, ka wanke sau uku. To duk wanda ya wanke sau uku yayi isbagul wudu. Ba dole bane sai ka kai uku, kana iya tsayawa a biyu, kana iya tsayawa a ɗaya, amma ka tabbatar al-isbagul wajib ya samu. Shine ka tabbatar ka wanke ya wanku ta ko ta ina, kuma ko ina ya samu ruwa. Jama'a an fahimci wannan da kyau? Wani zai iya fitowa daga wanka, jikinsa yana jike, sai ya fito zai alola. Da ya zo zai alola sai ci to a jikinsa akwai ruwa, don haka ba sai ya tsaya ya wanke sosai ba, sai ya zuba ruwa ya haka, ai still akwai ruwa da yake ruwan wankan ne. Wannan bai yi alola ba ai. Wancan da kai na wanka daban, tunda baya cikin alola. Ana fahimta? Ka gama wankanka, ka sa sabulunka, ka yi tsafta, ka yi wane ne, wannan duk ba alola ba ne. Idan ka zo yin alola sai ka tabbatar da cewa ka wanke ko ina ya samu ruwa kafin a ce ka yi wa asbiril wudu. Idan ba ruwa a jikinka, tabbas Kuma jikinka yana bushe, ta yiwu a ce wanki ɗaya ba zai ishe ka ba, sai ka yi biyu ko ka yi uku. Idan akwai ruwa a jikinka kuma a jike ko ka riga ka yi wanka, zai fi sauƙi ta yadda idan ka yi ɗaya yayi. Amma karka ce wancan wankan yana ciki, don haka baya ciki. Dole a wannan wankewar ka yi ta ko ta ina kamar baka yi wankan ba, ba ruwanka da wancan wankan naka. Kai dai kawai ya sa jikinka ya yi santsi ta yadda wankewan zai maka sauƙi. Ina fata mun fahimci wannan. Fa'ida ta biyu ita ce da ya ce masa wa balig filistin shaq, ya nuna cewa ashe shakar hanci wajibi ne. Kun tuna da karatunmu na baya ko? Cewa shin shakar hanci da kurkuren baki kan cikin sunnoni ne ko cikin farillai ko cikin wajibai? To mun karanta hadisi a baya cewa falyaj'al fi anfihi shay'an, falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir. To wancan hadisin ya nuna cewa wajibi ne, nan ma gashi ya ƙara tabbatarwa da ya ce wa baligh filistin shaq, al'amru bil mubalaghati bil istinshaq dalilun ala wujubil istinshaq. Fa'ida ta uku ita ce al'amru bil mubalaghati bil madmadati dalilun ala wujubil madmada. Umarnin da ake cewa baligh fil madmada da kuma da ya ce idza tawadda'ta famadmid, ashe kurkuren baki wajibi ne a cikin alola. Duk wanda ya alola kuma bai kurkuren baki ba, ya sake alolar. Jama'a, mun fahimci wannan? Duk wanda ya alola bai shaƙa hanci ba, ya sake alolar bisa ga wannan hadisi, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi alola ka shaƙa hanci, idan ka yi alola ka kurkure baki. Ba za ka samu waɗannan su yi sauƙi ba sai idan annabin ne sallallahu alaihi wasallama da kansa, ko a aiki ko a magana, ya zo ya ce maka ba wajibi ba ne, ko ya nuna alamar ba wajibi ba. Amma tun da ya ce a yi, to ko ka ɗauke shi a matsayin wajibi, ka kuɓuta. Al'asulu fil awamiril wujub, kamar yadda muka faɗa a wancan darasin. An fahimci wannan? Don haka kurkuren baki da shakan hanci wajibi ne a alola. Fa'ida ta gaba ita ce al'amru bit takhlili fi asabi'il yadaini war rijlain, umarni cewa a rinka tsefe yatsu na hannu da kuma yatsun kafa idan ana alola. A lokacin da ka zo wanke hannaye, musamman wanki na farilla, ba wanki na sunna na farkon nan ba, to wajibi ne cewa sai ka tsefe hannu. Idan ka zo yin na farko ko baka tsefe ba, dama shi ba wajibi ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan wankin hannu na farkon da aka yi a farkon alola baya zama madadin wanki da aka zo yi na wa aidiyakum ilal marafiq, cewa idan ka zo shi kuma sai ka wanke zuwa nan, sai ka bar sauran nan domin da ka yi. A'a, dole sai ka ɗauko daga nan kuma sai ka yi takhlilul asabi. Ina fata muna fahimtar wannan da kyau. Karka ce a lokacin da ka yi na farko ya isa. Idan ka zo yin na wanki na zuwa nan, ka wanke tun daga nan kuma ka tsefe yatsu. Shine ma'anar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wa khallil bainal asabi, ka tsefe tsakanin yatsu. An gane wannan? Fa'ida ta gaba shine wato ta yaya ake tsefe hannu? Ba wuya, kowa riga ya sani ko? To ta yaya ake tsefe kafa kuma? Shi ma waɗannan yatsun ne zaka burma a ciki ko ya zaka yi? A'a, abin da ya zo a hadisi shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsefe yatsun kafa ya bambanta da yadda yake tsefe yatsun hannu. Tsefe yatsun hannu shine idan ya zuba sai ya rinka sa waɗannan yatsu guda biyar ɗin a cikin waɗannan biyar ɗin, sai ya haka. Kuna an gani yadda ake ko? Shikenan. Amma idan ya zo tsefe yatsun kafa, ba da yatsu biyar ɗin yake amfani ba, yana amfani ne da ɗan yatsansa, ƙaramin yatsa wannan. Ana fahimta? Da shi yake sawa. Idan ya zuba ruwa yana wankewa, yana zuba da ruwan da hannun dama ne, yana wankewa da hannun hagu. To wannan hannun hagun sai ya sa wannan ɗan yatsan a tsakanin yatsunsa, saboda shi ne ƙarami kuma zai fi shiga tsakanin yatsun. In dai kana so ka cika sunna, idan ka tsefe da wannan ko da wannan duk yayi, amma sunna ita ce ka yi amfani da wa alkhinsar, wannan yatsar. Jama'a, mun fahimci wannan? Fa'ida ta gaba ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce illa an takuna sa'iman, sai dai idan azumi kake yi. Yana nufi ka kai makura wajen shakar hanci Ka kai makura wajen kurkuren baki, amma idan azumi kake, kar ka kai makura, ka shaƙa hanci kawai daidai gwargwado, kar ka ja da yawa. An fahimci wannan ko? Saboda ibada kowace tana zaman kanta, azumi yana zaman kansa, alola tana zaman kanta. To kar garin yin alola kuma ka taɓa azumi. Kar kuma don haka ba za a ce don za ka yi alola don haka a karya azumi ba. Kamar yadda don kana azumi ko ba za a ce a fasa alola ko a fasa kurkuren baki ko shakan hanci ba. Kowanne yana zaman kansa, amma a tsaya daidai gwargwadon yadda wani ba zai shiga wani ba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana azumi kar ka shaƙa sosai ka kai makura, yana nufi ashe duk abin da ya shiga zuwa cikinka, ko ta ina ya shiga, to azuminka ya kare. Ba dole sai idan ka sha ko ka ci ta baki ba. Da Allah ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha zuwa ketowan alfijir, daga baya ku daina ci da sha, an hana ci da sha. Sai mutum ya zama bai ci ba bai sha ba, amma wani abu ya shiga ya je ciki, to ai duk da haka ya karya azumi, ba dole sai ya ci ta baki ko ya sha ta baki ba. An fahimci wannan da kyau? Me dalili? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai idan azumi kake yi. Kaga ai shakar hanci ta hanci ba ta baki bane, amma ya ce azumin ka, ya nuna cewa azumin ka zai iya karyewa. Don haka ne malamai suka ce as-sa'ud yana karya azumi, shine a sa maka abu ta hanci ko ka shaƙi abu ta hanci ya je shiga ya je har cikin ka ka haɗiye, saboda akwai hanya da ta haɗa tsakanin waɗannan ƙofofi, da ido da kunne da hanci duk suna iya tafiya su je maka zuwa makoshi. To idan ta hancin nan kasa ya je ya isa, to wannan ma ya karya maka azumi. An fahimta? Sannan wannan fa'ida tana nuna mana cewa ana so mai azumi ya riƙa kulawa da duk abin da ya san zai iya yiwuwa ya karya masa azumi, ko da ba dole zai karya ba fa. Ana so ka zama kana da kula idan kana azumi. Shi ake ce al-ihtiyat, ɗaukan mataki kenan na karma a shiga ballantana a yi barna, a tsaya tun daga waje ko a je bakin boda sai a dawo. Wannan hikima ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bai barka haka kawai ba. Wani idan aka bar shi a wajen shakan hancin a hakan zai ce ai annabi ne umurce shi, sai ya karya azumin. Ko ta wajen kurkuren baki sai ya kai sosai ya makura har ya ji ya dan haɗe, sai ya ce ai garin alola ne. To annabi ya tsare ka tun da wuri, ya ce idan kana azumi ka yi kurkuren baki daidai gwargwado. An fahimta ko? To idan mai alola ma aka hana shi wannan, kaga alolan farilla ce, amma aka ce kar ya kai makura. To wanda zai yi abin da ba sunna ba, ba mustahabbi ba, kawai mubahi ne, an yarda masa zai iya yi ne, to shi kuma ya zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha ta ce yana sumbatar matansa yana azumi, kuma yana runguma su yana azumi. Sai ta ce amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ku iya control akan kansa, shi ba irin ku bane, da kar wani ya ce zai sake irin yadda shi annabi ya sake. Don haka wanda ya san da cewa idan ya ce zai yi kiss za a iya wucewa, ko wanda ya ce idan kawai don shi zai rungumi matarsa a yi soyayya, ai ba na sha'awa ba ne, kuma ya san abun ba zai tsaya a nan ba, to haramun ne kar ma ya fara tun daga farko. Kada ce sunna ne annabi yana yi, shi ma sai ya ɗabbaka. A'a, annabi daban, kai daban. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Shi yasa waɗansu malamai suke ce a daina yin aure kafin azumi idan auren farko ne, saboda duk wannan sabon shigan idan ya zo ba dole ba ne ya iya gani ya bari. Ko da shi ya gani ya ce zai bari, ta yiwu ita kuma ta ce a'a, ai tunda dai zai fita bari a ɗana hadisi. To daga ɗana hadisin nan kuma za a zo a karya wani hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama galibin tarewarsa baya yi kusa da azumi, sai dai bari sai bayan azumi, kamar yadda ya da Nana Aisha a watan Shawwal, sai dai bari bayan azumi. To kuma ma annahu kana amlakakum li irbihi. To idan wani kuma wanda ba shi ba fa, ba na ce ba kyau bane yin aure ko tarewa kafin azumi, amma gaskiya a kula. Kowace shekara sai mun samu tambayoyi daga matasa cewa wallahi an samu matsala. Menene matsala? Ce malam wallahi kai dai an samu matsala kawai. To kuma kai ka jawo da kanka. Na fata mun fahimta.
Zo ƙara mana hadisi ɗaya ko biyu. Akwai lokaci? Wa ya isa? To ai muna da ɗan sauran lokaci. A karanta mana muji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: توضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين مرتين. رواهما البخاري.
Malam ya ce wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi da babansa. Kala Abdullahi ɗan Abbas ya ce tawadda annabiyu sallallahu alaihi wa sallama marratan marra. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi alola sai ya wanke sau ɗai ɗai. Wa an Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Zaid Allah ya ƙara yarda a gare shi, an karɓo daga gare shi ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda marratayn marratayn. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi alwala sau biyu biyu. Rawahuma, da hadisin farko da wannan da kaji duka al-Bukhari shine wanda ya ruwaito su. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Zaid dukansu su suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nau'anta alola. A wani wurin zai yi alola ɗai-ɗai, a wani wurin kuma sai alola biyu. Wanda muka karanta a baya kuma na Uthman ɗan Affan sau nawa? Sau uku uku. Na Ali ibn Abi Talib sau uku uku. Wata riwayan ta Abdullahi ibn Zaid ita ma uku uku. Ana fahimta? To wannan hadisi, abin da wannan hadisai guda biyu abin da suke gaya mana shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nau'antawa. Idan dalili ya kama wanda zai yi alola sau uku uku, sai ya wanke uku uku. Jikinsa a bushe yake, ya jima bai yi alola ba, tashi yayi da safe. Kuna gane misali ko? A halin tafiya ake, kaga wannan duka akwai buƙatar, ko an yi aiki ƙura ta taɓa jiki, kaga wannan duka akwai buƙatar a wanke sau uku uku. Amma ya yi alolan magariba, sai aka zo za a yi sallar isha'i, kuma bai je ko ina ba, sai je yana so ya jaddada alolar. Ana fahimta? Sai ya iya yi sau nawa nawa? Sau ɗaya ɗaya. Ya shiga ya yi wankansa ya fito, kuma ba wankan tsarki ba ne. Da ya fito yanzu duk jikinsa a jike yake, sai zo zai yi alola, sai ya wanke sau nawa nawa? Sau ɗaya ɗaya. Ina fata ana fahimta. To wannan ne yasa zaka ji wata rana sai ya yi alola sau ɗai ɗai, wani wuri ya yi sau biyu, wani wuri ya yi sau uku, wani wurin kuma ya sirka. Gabar da take buƙata a yi uku sai mata uku, gabar da idan an yi ɗaya ta isa sai a yi ɗaya, gabar da take buƙata a ɗan ƙara a yi tsaka-tsaki sai ya yi biyu, gwargwado yadda zai ji cewa ya cika abin da ya ce wa asbighil wudu, ka cika alola. Don haka idan ya ji a wannan gabar a wankin farko ya cika, sai ya wuce na gaba. Idan ya je gaba ta biyu sai ya ji ɗaya ba zai yi ba, sai ya ƙara na biyu. In ya je wani wurin kuma sai ya har uku. Don haka dai buƙatar ita ce asbighil wudu, ka cika alola. An fahimta? Don haka wannan hadisi, waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mana cewa wanki sau uku uku yana cikin sunnonin alola, ba wajibi ba ne. Ko da a cikin gaɓoɓi na farilla ne, wankin farko shine na wajibi, amma wanki na biyu da wanki na uku fa sunna ne. Abin da zai sa wanki na biyu da na uku ya zama wajibi shine da kai wanki na farkon sai baka yi asbigil wudu ba, bai cika ba. Ina fata ana fahimta. Da ka wanke kafarka wanki zubin farko, sai wani wuri bai gama samu ba, to na biyu ma wajibi ne, na uku ma wajibi ne, har sai ya gama wankuwa. Amma idan a wankin farko ya wanku, to sauran sun zama sunna. Don haka wankewa uku uku, wankewa a cika uku uku sunna ne, ba wajibi ba. An fahimta? Sannan fa'ida ta gaba ita ce, wato Ya halatta a rinka yin tanawu'i a cikin ibada idan dai sunna ta zo da shi, kuma yana da daɗi irin wannan. Yana daga cikin sauƙi irin na shari'ar Musulunci, sai ta zo maka da tanawwu. Inda an ce kullum uku uku aka za a yi, ɗan adam wani lokaci yana jin gajiya da salo iri ɗaya. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kawo maka salo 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 na nafilar dare kala kala, salo salo na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato siga siga, salo salo na tahiya siga daban-daban. Ana fahimta? Salo salo na kira'ar Alƙur'ani, kira'o'i daban-daban. Duk wannan saboda in ka ji wannan ka ji daɗi, in aka zo wancan sai ka ji ka ƙara jin daɗi. To haka ne a wajen alola, duk abin da a sunna ta zo da shi nau'i nau'i, to kai ma ka ɗauke shi a haka. Yau ka ɗana wannan, gobe ka ɗana wancan, amma ba wai gwargwadon son ranka ba, gwargwadon halin da buƙatar lokacin ya kama. Ana fahimta? Sannan wannan yana nuna mana cewa duk inda ake da nau'i kala-kala, kar ka aibanta mutum don yayi wanda kai ba shi kake yi ba. Yanzu kai ka zo za ka yi alwala, sai kai uku uku, sai wani ya yi ɗaya ɗaya, sai ka masa inkari ka ce kai asbigil wudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda thalathan thalathan. A'a, ba'da an tawadda thalathan thalathan, kadhalika tawadda marrataini marrataini wa tawadda marratan marra. Ana fahimta? Shi yasa galibin abubuwa na ibada, idan kana koyon sallah, kamar yadda za mu zo mu je a can gaba, za ga nau'uka daban-daban. A wani wurin ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tahiya sai ya haka da yatsun. Wani wurin kuma ka ga ya yi haka, aqada 33. Wani wurin kuma ya haka. Ana fahimta? Wani wurin ya yi haka. Haka idan ya zo addu'a yana da salo-salo har wajen guda shida. In zai addu'a ya haka, ya kalli tafukansa sama. Idan zai yi addu'a ya ɗaga, ya fuskantar da su suna kallon fuskarsa. Wani lokacin in ya hakan ya raba, wani lokaci na haka ɗin da suke kallon sama ya raba, kaga huɗu kenan. Wani wurin kuma ya ɗaga hannayen sama kamar da yake yin roƙon ruwa, kaga nawa? Biyar kenan. Wani wurin kuma ya kife su ma haka, sai su kalli ƙasa idan an zo cikin babban bala'i kenan. Kaga duka wannan nau'i ne wanda yake nuna duk lokacin da aka zo kan wato dalili ya kama, sai a yi salon da ya dace da irin lokacin. An fahimta? Don haka kar ka zo ka ga mutum yana irin wannan, kamar da Shekul Islam bin Taimiyya ya ce, da wanda ya zo zuwa sujada sai ya je da gwiwa, da wanda ya zo zuwa sujada sai ya je da hannu, duk yayi. Ba an ruwaito wannan, an ruwaito wannan ba. Malamai sun yi saɓani, waɗansu su ce da gwiwa, waɗansu su ce da hannu, duk wanda kai yayi. Shin idan ka tashi daga ruku'u, za ka sake mai da hannu ka ɗora a kan ƙirji ko za ka sauke? Waɗansu suka ce za ka sake ɗorawa, waɗansu ce za ka sauke. Duk wanda kai yayi. Tunda waɗannan sun ce, waɗannan sun ce, kuma duk Annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka ce. Idan ɗaya yana da rauni ne, ɗaya ya fi ɗaya bai da inganci, to shine sai ka ɗauka, sai ka ɗauki ɗaya. Amma in dai ba haka ba, to abin nan aljam'u aula min tarjih, kuma sai ka yi tanawu'i. An fahimta ko? To wannan yake nuna mana cewa a wajen alola mutum yana iya ɗaukan kowane salo, amma dai kar ya wuce iyaka, kuma kar ya yi ƙasa da iyaka. Ba a yin alola ƙasa da ɗaya, shine a yi rabi, a ɗan shashafa a bari haka. Ba a kuma yin alola sama da uku. Ana fahimta? To nan ba a wucewa. Duk yanda za ka yi isbahul wudu, ba za ka wuce iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ba, don ya ce faman zada auna ƙasa, duk wanda ya ƙara ko ya rage, faqad zalama wa asa'a. An fahimta? Don haka a nan ne za mu tsaya cikin darasin yau, sai Allah kai mu gobe za mu ƙara daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya mana rahama a kai, ya sa mu gane mu gyara da kanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.